Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan majalisi na uku da muke yi a cikin watan Ramadan na majalisun tafsir a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau 3 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, kuma 13 ga watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Yau za mu tashi aya ta 7 a cikin Suratul Ahzab. Sai dai kamar yadda muke bi a tsarin amsa tambayoyi kafin a fara karatu, yau za mu fara da amsa tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Dan Allah malam, idan mutum yana sallah sai yayi atishawa, zai yi alhamdulillah a fili ne ko a ɓoye? Wassalamu alaikum. Idan mutum yana cikin sallah, idan yayi atishawa zai yi alhamdulillah, zai ce alhamdulillah. In ya faɗa a fili babu laifi, sai dai kar ya faɗa da ɗaukaka murya da zai janye hankalin mutane, domin kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na sahabin da ya yi atishawa sai ya yi alhamdulillah, wani bako daga cikin baƙin Larabawa ya ce masa yarhamukallah, sai mutane suka rinka hararsa saboda ya ce yarhamukallah. To kaga inkari ya zo gare shi akan ya ce yarhamukallah, amma shi sahabi da ya ce alhamdulillah, inkari bai zo daga gare shi ba, la daga sahabbai wala daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu laifi tunda shi zikiri ne, shi ko yarhamukallah khitab ne, zance ne, kana zance da wani. Shi yasa aka yi inkarin wanda idan mutum ya atishawa din ya ce alhamdulillah, kai ka ce masa yarhamukallah, domin in kai masa haka kamar kayi zance da shi ne, tunda kaful khitab ne, Allah ya maka rahama, kamar kayi zance da shi ne a cikin sallah. Saboda haka ba za ka faɗi wannan ba, amma za ka yi hamdala, kuma idan ka yi a asirce shine aula, kamar yadda aka ruwaito daga Imam Ahmad kan zikirin da mutum aka umarce shi ya yi a cikin sallah, kan cewa ya yi shi a asirce, kamar idan ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo an ambaci sunansa, to mutum ya yi salati gare shi amma a asirce, kamar yadda aka ruwaito a cikin masail na al-Imam Ahmad da kuma a fatawar Abdulmalik ibn Habib daga cikin almajiran Imam Malik. To haka wannan shi ma kamar sa yake, zikiri ne da idan ya zo a cikin sallah babu laifi mutum ya yi shi, saboda ikirarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wanda ya yi hamdala yayin da ya atishawa a cikin sallah, ba a yi masa inkari ba, kuma ya yi yadda na kusa da shi har ya ji shi. To sai dai ba a so a ɗaukaka murya yadda zai janyo hankalin waɗanda suke nesa, wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan tambayar ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani, Allah ya ji kan hajiya da iyayenmu baki ɗaya, amin. Ya ce tambaya ta guda biyu ce, ina hukuncin durƙusawa domin gaida manyan mutane? Wannan al'ada ce wadda take daga cikin al'adun da ba su samu asali ba a cikin addinin musulunci, kuma malamai sun yi inkarin su. Asalin kuma inkarin a hadisin Mu'adh ne radiyallahu anhu, lokacin da ya je Sham ya ga yadda suke rukufawa wajen wato gaida limamansu na addininsu. Da ya zo sai ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce menene wannan? Sai ya ce ya ga wato a mutanen ahlul kitab suna girmama shugabanninsu na addini da irin wannan gaisuwa, sai ya ga kan cewar wanda ya fi dacewa a girmama shi da irin wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa inkari, ya ce da zan umarci wani ya yi sujada ga wani, da na umarci mace ta yi sujada ga mijinta saboda girman haƙƙinsa a kanta. To kun ga wannan inkari ne wanda ya nuna kan cewa ba a yin haka a wajen gaisuwa. Sai dai babu laifi ya zamanto cewar ka zauna wajen magana da mutum domin girmamawa.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake kan mimbari, a mutane ana ta tambayarsa yana amsawa, ya ce babu wanda zai tambaye ni alhali ina tsaye a wannan makamin nawa da wata tambaya sai na bashi amsa. To sai Sayyidina Umar ya fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata, sai Sayyidina Umar ya durƙusa akan cinyoyinsa ya ce radina billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin nabiya. Mun yadda da Allah Ubangiji, mun yadda da musulunci addini, mun yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabi. To kaga wannan hadisin yana cikin Bukhari, yayi ne don girmamawa, amma ba wai alama ce ta gaisuwa ba, a'a, ta wato a girmama shi a inda yake, kar ya tsaya a kansa, bal sai ya rukufa ya zauna sannan ya faɗi wannan magana. To irin wannan babu laifi, amma mutum yana tsaye ka durƙusa don ka gaishe shi, to wannan hadisin na Mu'az asali ne akan inkarinsa. Kuma kamar yadda muka sani, Shehu Usman radiyallahu anhu a cikin Ihya'us Sunna da waɗansu daga cikin littattafansa ya yi inkarin wannan al'ada da take a ƙasar Hausa. Daga cikin abubuwan da ya yi inkari na bid'o'i waɗanda suke ba su da asali a cikin addini, da kuma janyo hankalin mutane kan a ba su domin a rayar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan tambaya ta biyu, yaushe ne ake fara yin kunuti a cikin sallar tarawih? Ina nufin ana farawa a farkon azumi ne ko sai azumi ya yi rabi? Allah ya saka malam da alkhairi, amin. Eh, kunuti ana yin sa ne a cikin watan gabaki ɗaya, kamar yanda a riwayoyin da suka zo suka yi itlaqin kunuti a cikin yin kunuti a cikin wuturi, kamar hadithin Hassan ibn Ali radiyallahu anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa addu'ar kunuti ba tare da iyakance ta ba da cewar a cikin sallar jam'i ne ko a cikin azumi. A cikin wuturi ana kunuti. Haka ya zo daga ayyukan sahabbai, ya zo daga Abu Musa al-Ash'ari yana tsawaitawa wajen yin kunuti a gwargwadon yadda mutum zai karanta wata sura, ba zan iya tuna surar ba. Muhammad ibn Nasr al-Marwazi ya kawo a athar ɗin a cikin littafinsa Muktasar Qiyamul Layl. Amma wannan itlaqin saki babu ƙaidi ya nuna wato ana yin kunuti ɗin a cikin wuturi baki ɗaya. Sai dai aikin mutanen Madina, kamar yadda Malik rahmatullahi alaihi ya ruwaito, ya nuna a tsakiyar watan Ramadan ne ake yi. Amma wannan kunutin kunuti ne da yake ɓanta da wato yin mummunan addu'a da roƙon Allah ya halakar da kafirai maƙiya addinin musulunci, cewa mutane ba su gushe ba suna yin kunuti, suna la'antar kafirai, suna yi musu mummunan addu'a yayin da suka kai rabin watan Ramadan. Daga rabin wata ake yi. To wannan ya zamanto kunuti ne khas, keɓantaccen kunuti. Amma kunuti da ake yi na wuturi wanda sunna ta tabbatar da shi, shi za a yi shi a cikin watan gabaki ɗaya, kamar yadda yake a mazhabar al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alai, na kan cewar kunutin wuturi ana yin sa ne a cikin watan baki ɗaya. Sai wannan tambayar ƙarshe da yake cewa menene ingancin maganar cewa ba a rataye kaya idan an tuɓe, wasu sun ce haramun ne. Dai wannan yana daga cikin khurafat. Akwai hadisi da ake ruwaitowa wanda hadisin bai inganta ba, cewa shaidan baya saka kaya waɗanda aka ninke, amma kaya waɗanda aka rataye shaidan yana sanya su. To a wannan hadisin ba shi da asali. A Tabarani ya ambace shi a cikin Al-Awsat, kuma malamai sun yi magana akan rashin ingancinsa. Wallahu tabbata ba da abin da hadisi ya zo da shi, abin da hadisin bai inganta ba, ba zai ƙayyade abin da yake asalinsa shine halacci ba. Asalinsa shine halacci. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
Allah ta'ala ya ce wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum, ka ambata wannan fitabi ne Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ka tuna yayin da muka riki daga annabawa wurin da aka yi musu, wa minka daga kuma gare ka, daga kuma daga wurinka, wa min nuhin kuma daga Nuhu, wa Ibrahim da Ibrahim da Musa da Isa bin Maryam, wa akhadna minhum mithaqan ghalidha, muka riki alkawari ƙaƙƙarfa daga gare su, wato mai tsanani wajen tsayawa akan cika shi. Liyas'ala as-sadiqina an sidqihim, wannan Allah ya riki wannan alkawari daga gare su ne domin ya tambayi masu gaskiya akan gaskiyarsu, kuma ya tanadar da azaba mai raɗaɗi ga kafirai. Wato yayin da Allah ta'ala ya ce kana zalika fil kitabi mastura, wannan hukunci yana cikin Alkur'ani a rubuce, yana cikin Lauhul Mahfuz. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tunatar da cewar shari'o'in addinin musulunci su ne shari'o'in da Allah ya ɗauka, su ne alkawarin da Allah ya yi tsakaninsa da annabawan Allah, da kuma umarnin da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na jin tsoron Allah da rashin bin kafirai da munafukai, da kuma bin wahayin da Allah ya yi zuwa gare shi, da dogaro ga Allah, cewa wannan jimillarsa yana daga cikin alkawarin da Allah ya riƙa daga annabawa. Allah ya ce yayin da ya riƙi alkawarin annabawa, alkawarin da aka yi ma annabawa daga gare su, wato an danganta alkawarin ya zuwa gare su don a kansu aka ɗauki alkawarin, kamar yadda a wani wuri kuma Allah yake danganta alkawarin ga kansa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin suratul Ma'ida, wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, ku tuna ni'imar Allah a kanku da kuma alkawarinsa, sai ya ce alkawarin nasa ne wanda ya ɗaure ku da shi. To alkawarin na Allah ne in aka dubi kan cewa shi ne wato ya ɗauki alkawarin daga annabawa. Haka zalika alkawarin na annabawa ne in aka ɗauki kan cewa su aka ɗauka ma, su aka ɗora ma nauyin bin alkawarin. Nan ba a yi ishara menene alkawarin ba, amma farkon surar da ta nuna umarnin da aka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ishara ne ga cewa shine wannan alkawarin na wato girmama Allah da kuma rashin bin kafirai da munafukai, da kuma yin biyayya ga abin da ake wahayi ya zuwa ga annabawa, da kuma dogaro ga Allah. Waɗansu daga cikin malamai sun ce wannan alkawarin shine alkawarin da Allah ya ɗauka daga annabawa yayin da ya ɗauki alkawari daga dukkan halitta yayin da suke sifar rayuka al'arwah kafin a halicce su. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Wato a lokacin da Allah ya ɗauki alkawari daga bani Adam cewa Allah shine Ubangijinmu, to kuma sai a lokacin Allah ya ɗauki alkawari daga annabawa kan cewar za su isar da saƙon Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su da shi, kuma za su gaskata junansu. To wannan yana daga cikin alkawarurruka da Allah ya ambata na annabawa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratu Ali Imran. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna. Wannan alkawarin da Allah ya ɗauka daga annabawa cewa idan annabi ya zo muku yana mai gaskata abin da ke tare da ku, za ku gaskata shi, za ku yi imani da shi, kuma za ku taimake shi. Allah ya ce kun tabbatar da wannan alkawari kuma kun ɗauki alkawari na akan wannan? Suka ce Allah mun tabbatar. Allah ya ce to fashhadu wa ana ma'akum minash shahidi, ku shaida kuma ni mai shaida ne tare da ku. Babu wani annabi da zai zo face Allah ya ɗauki wannan alkawari daga gare shi kan idan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana A lokacin da yake, to ya gaskata shi kuma ya taimake shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da Musa yana da rai, ba shi da yalwa, ba shi da wata hanya, ba shi da wata dama face ya biyayya a gare ni. To Musa da yake daga cikin ulul azmi minar rusul. To wannan alƙawarin da Allah ya ɗauka kenan daga annabawa. To shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu wani annabi bayansa. Alƙawarin da Allah ya ɗauka daga gare shi shine ya sanar da al'umma cewa shine cikamakin annabawa. Shi yasa ambatan cikamakin annabawa ma ya zo a cikin wannan sura, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. Annabi Muhammad ba uban wani ne daga cikin mazajen ku ba, sai dai manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa. To shi kuma shine nasa alƙawarin kan cewa ya sanar da al'umma cewa babu wani annabi bayan shi, shine cikamakin annabawa. To wannan alƙawari Allah ya ɗauke shi daga manzanni domin Allah ya nuna mana cewar wato dukkan annabawa akan alƙawarin Allah suke, da kuma kan cewar dalilin rayuwarmu gabaki ɗaya shine mai riƙo da alƙawarin Allah. An wajen ambaton alƙawarin, Allah ya ce ya riƙe alƙawarin annabawa daga annabawa ɗin, wato ya yi alƙawari daga annabawa da alƙawarin da ya ɗauka daga gare su, ya faɗe su gabaki ɗaya. To sai kuma ya keɓe waɗansu daga ciki, ya ce wa minka, daga gare ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan, da kuma daga Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa bin Maryam. Shi waɗannan da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Musa da Isa an ambace su a jerin yadda suka zo a tarihi. Domin farko Annabi Nuhu shine farkon manzanni, sannan Annabi Ibrahim, sannan Annabi Musa, sannan Annabi Isa. Haka suka zo wajen zuwansu a tarihi. Sai da Annabi Nuhu ya zo, sannan Annabi Ibrahim, sannan Annabi Musa, sannan Annabi Isa. To amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine na ƙarshe wajen zuwa, amma shine na farko wajen ambato. Shine na farko wajen ambato domin a bayyana matsayinsa da girman darajarsa a wajen Allah jalla wa'ala da fifikonsa akan sauran annabawa. Su kuma waɗannan annabawa guda biyar da aka keɓance su da ambato su ne ulul azmi minar rusul, waɗanda Allah ta'ala ya faɗa ya ambace su a ƙarshen suratul Ahqaf, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, kai haƙuri kamar yanda irin ma'abuta azama daga manzanni suka yi haƙuri. To su ne waɗannan wanda kuma wajen su ne annabawa da suke da shari'o'i. A cikin annabawa gabaki ɗaya su ne waɗanda suke da shari'o'i da kuma aka sauka musu da littattafai. Annabi Nuhu shine farkon manzanni kamar yadda ya zo a hadisin Abu Dharr, shine manzo na farko da aka bashi shari'a. Sannan Annabi Ibrahim shi ma aka bashi shari'a da doka da kuma littattafan da aka bashi suhufu Ibrahim, wato takaddun Annabi Ibrahim. Sannan Annabi Musa aka bashi attaura, aka bashi shari'ar attaura. Sannan Annabi Isa aka bashi Linjila, aka bashi shari'ar Linjila. To sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka bashi alqur'ani, aka bashi shari'ar alqur'ani. Waɗannan manzanni su ne mazowa shari'o'i, aka ba su shari'o'i daga Allah, wanda shari'o'in nan suka ƙunshi kawo dukkan maslaha da kawar da dukkan barna. Su ne kuma wanda Allah ya ambata a suratu Shura. Allah ta'ala ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha wallazi awhayna ilayk wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. An shar'anta muku a cikin addini wato abin da Allah ya yi wahayinsa zuwa ga Annabi Nuh da kuma abin da muka yi wahayi zuwa gare ka. To kun ga can sai da aka ambaci Annabi Nuh sannan aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a nan sai aka fara ambatan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To daga cikin malaman tafsiri akwai wanda ya bayyana bambancin cewa a nan a suratul Ahzab makami ne na bayyana girman darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ɗaya daga cikin turakun abin da suran nan ta zo ta karantar da shi shine martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah. Saboda haka makamin bayyana martabarsa ne da darajarsa sai aka fara ambatonsa. Amma a can suratul Shura, wato Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce shari'ar ƙarshe, Kuma shari'ar Annabi Nuhu ita ce shari'ar farko, da kan cewa farkon da ƙarshen duk abu ɗaya ne, sai aka fara ambaton farkon sannan aka fara ambaton ƙarshen. Aka ce ma shara'a lakum min ad-din ma wasaina bihi Nuha wallazi ma wasa bihi Nuha wallazi auhayna ilayk. Abinda muka yi wahayinsa, muka yi wasici da shi zuwa ga Annabi Nuh shine farkon shari'u. Wa ma wasa bihi Nuha wallazi auhayna ilayk, da kuma wanda muka yi wahayinsa zuwa gare ka shine cikamakin shari'o'i ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Can maqamin bayanin shari'o'i ne. To shari'a farko ita ce ta Annabi Nuh, shari'a ƙarshe ita ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan a tsakankani aka ambaci kuma wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, su waɗannan shari'o'i da suke a tsakankanin shari'ar Annabi Nuh da shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda dukkaninsu abu ɗaya suka kunsa na kawo wato dukkan masalih da ije dukkan barna. Shi yasa dukkanin shari'o'in suka yi tarayya a cikin ad-daruriyatul khams: kiyaye addini, da kiyaye rai da lafiya, da kiyaye hankali, da kiyaye nasaba, da kiyaye dukiya, da kuma sauran masalih wanda shari'o'in nan suka yi tarayya a cikinsu, a asalinsu duk sun yi tarayya da su. To a nan Allah ta'ala ya ce liyas'al as-sadiqina an sidqihim. Wato Allah ya ɗauki wannan alƙawari daga manzanni domin ya tambayi masu gaskiya akan gaskiyarsu. Suwaye masu gaskiya? Wato masu gaskata annabawa wajen alkawarin da suka ɗauka daga Allah, cewa eh, hakikatan sun ɗauki alkawari daga Allah. Saboda haka duk wanda suka gaskata, to Allah zai tambaye su ya bayyana gaskiyarsu. Ma'anar tambayar shine ya yi musu kyakkyawan sakamako akan gaskiyarsu. Liyas'ala as-sadiqina an sidqihim, domin duk mai gaskiya ba abin da ake sauraro daga gare shi illa a yi masa kyakkyawan sakamako. Wanda ya tsaya akan gaskiya, kowanne daga cikin bani Adam ƙoƙari wato sauraro yake ya ji yaya ƙarshen gaskiyarsa ta yi masa, sai a ji kan cewar ai wato ya sami kyakkyawan cikawa, ya samu nasara, ya samu kyakkyawan ƙarewa. Duk wanda ka ji an ce mai gaskiya, abin da ake sauraro a jikina. Ko a tatsuniya ta ɗan adam, in aka ce wani ai gashi nan ana ta yi masa, an yi masa sharri, shi ko ya tsaya akan gaskiya, an yi masa sharri, kafin a ce ƙurunƙus, abin da kake so ka ji shine yaya aka ƙare da wannan wanda ya gaskiya. Saboda ɗan adam Allah ya gina shi akan cewar mai gaskiya yana samun kyakkyawan sakamako. To domin Allah ya tambayi masu gaskiya akan gaskiyarsu, ma'ana ya musu kyakkyawan sakamako. Waɗanda ku suka kafirta ba su yadda da wannan alkawari na annabawa ba, sai Allah ya ce ya tanadar musu azaba mai raɗaɗi, da ce azabar wutar jahannama. To tsakankanin wannan shine akibar ta ƙarshe ta alkawarin da Allah ya ɗauka akan annabawa. To tsakanin alkawarin da kuma lokacin da wannan tabbatar da gaskiyar masu gaskiya take da sakamakonsu, da kuma azabar waɗanda suka ƙaryata take tabbata, shine ranar alƙiyama. A tsakankanin wannan, wato maƙasudin Allah jalla wa'ala, hikimar Allah da ɗaukan wannan alkawari daga annabawa shine jalbul masalih wa dar'ul mafasid, kawo wato gyara da maslaha da kuma ije barna da cuta, wanda dukkan shari'o'i da alkawarin da Allah ya ɗauka daga annabawa suka yi tarayya a kansa. To daga cikin wannan wato a kawo gyara da kawar da barna shine abin da wannan sura ta fara ambato na girmama Allah da rashin kula al'amarin kafirai da munafukai da kuma bin wahayi da kuma dogaro ga Allah jalla wa'ala. To sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya aƙafa akan abin da Allah ya ƙaddara na wato tsarin aiko annabawa da tunatarwa akan ni'ima. Bayan ya tunatar da babban abin tunatarwa shine wannan alƙawari. Kuma jama'a ku lura, Allah kamar yadda ya ɗauki alƙawari daga annabawa, haka ya ɗauki alƙawari daga muminai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a sura ayar da muka ambata ta Suratul Ma'ida: "Wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na." Ku tuna ni'imar Allah akan ku da kuma alƙawarinsa wanda ya ɗaure ku da shi yayin da kuka ce mun ji umarni kuma mun yi biyayya. To alƙawarin annabawa shine su isar da umarnin Allah, su kansu kuma su tsaya akan wannan alƙawarin.
Alƙawarin mabiya annabawa shine su ji umarnin annabawa su biyayya. To kamar yadda Allah yake umarnin manzanni, haka Allah yake umarnin mumini. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Abi Huraira, wa inna Allah ya'muru al-mursalina bima ya'muru bihi al-mu'minin. Allah yana umarnin mu'min, wa inna Allah ya'muru al-mu'minina bima ya'muru bihi, bima amara bihi al-mursalin. Allah yana umarnin mu'minai da abin da Allah ya umarni ga manzanni. Yace ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Saboda haka umarnin Allah wannan ya ishe mu wato daraja, cewa kamar yadda Allah ya yi alkawari da annabawa, to mu ma Allah ya girmama mu, ya yi alkawari da mu. Saboda haka wannan zai sanya maka jin cewar Allah ya kula da kai, Allah ya yi rahama ta musamman a gare ka, Allah ya damu da kai, bai barka haka sasakai ba, bai barka haka babu shiriya, ya ɗaure ka da alkawari don ka zamanto cewar dukkan alheri ya samu gare ka, dukkan sharri ya kauce daga gare ka. Na'am, to sannan Allah ta'ala ya tunatar da mu ni'imar da ya ma mu'mini, ya ce
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Na'am, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku ambata ni'imar Allah a gare ku, id ja'atkum junudun, yayin da rundunoni na kafirai abokan gaba suka zo muku, fa arsalna alaihim riha, sai muka aiko da iska a kansu, wa junudan lam tarawha, da waɗansu rundunoni wanda ba ku gansu ba, wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah ya kasance mai gani ne da abin da kuke aikatawa. Idja'ukum min fawqikum, yayin da suka zo muku daga burbushinku, daga sama gare ku, wa min asfala minkum, da kuma daga ƙasanku, wa idh zaqatil absar, kuma yayin da idanu suka karkace ba sa ganin komai sai abokan gaba, wa balagatil qulubul hanajir, zukata suka kai makosai, wato suka kai wato makogoro suna so su fito daga jiki saboda tsananin tsoro, wa tadhunnuna billahi dhununa, kuma kuka rinka yin zato da Allah zace-zace iri-iri. Hunalika butuliyal mu'minun, to a nan fa aka jarrabu mu'minai, wa zulzilu, aka girgiza su zilzalan shadida, girgizawa mai tsanani. Wannan ita ce wato wannan shine turke na uku na abin da surar ta kunsa, kissar yaƙin al-ahzab, wanda da su ne da wannan gangamin wato rundunonin gangami da su aka ambaci sunan surar, wanda bayani ne akan yaƙin al-ahzab. Yaƙin Ahzab an yi shi a shekara ta 5 bayan hijira a bisa ƙaunin mafiya yawan malaman tarihi, saɓanin abin da Imamu Malik da malaminsa Az-Zuhri suka tafi a kai cewa a shekara ta 4 ne. Amma wannan yana komawa ya zuwa ga lissafi. Waɗanda suka fara lissafi daga Rabi'ul Awwal sai su ce a shekara ta 4 ne, wanda suke ganin cewar hijira ta fara daga Rabi'ul Awwal, wanda kuma suke komawa su fara daga Muharram sai su ɗauka shekara ta 5 ne. Amma a bisa abin da dai mafiya yawan malaman tarihi suka tabbatar, a cikin watan Shawwal ne na shekara ta 5 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayaninsa shine wato shi Abu Sufyan bayan yaƙin Uhud. Yaƙin Uhud duk da Wato rauni da aka yi ma musulmi ya ƙare akan cewar babu wani ɓangare da yake ganin yayi nasara akan ɗaya. Su kafiran Quraysh da suka karkashe musulmi sama da 70, da wannan abin da suka yi ba sa ganin kan cewa sun samu nasara ta gaba ɗaya, tunda sun zo su tumɓuke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da muminai, ba samu wannan nasarar ba. To sai Abu Sufyan ya yi alkawari, ya ce a haɗu a shekara mai zuwa a Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiri ya fita, amma Abu Sufyan ya saba bai zo ba. To tsakankanin nan bayan ya tsakankanin nan Yahudawan Banu Nadir, wanda ɗaya daga cikin ƙabilun Yahudawa guda uku na Madina, wanda suka warware, su ne na biyu da suka warware alkawarin zaman lafiya da taimakekeniya da juna tsakaninsu da musulmi, sun warware alkawarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidajensu domin ya nemi taimakonsu wajen biyan diya ta wani daga cikin ƙabilun Larabawa da wani daga cikin musulmi ya kashe shi bisa kuskure. To al'adar diya ana haɗuwa ne da dangi da waɗanda duk suke da alkawarin taimakekeniya da juna, tare za a haɗa a bayar da diya. Sai ya je wajen Banu Nadir a bisa ƙa'idar yarjejeniyar zaman lafiya da taimakekeniya da juna da aka yi kan su kawo gudumawarsu. To yana zaune a ƙarƙashin garun ɗaya daga cikin benayensu, sai su Yahudawa suka ce ba za ku taɓa samun dama irin wannan dama ba, ku samu wani ya zo da dutsen niƙa a sake shi a kansa, ya faɗo a kansa ya kashe shi ku huta, ba za ku taɓa samun dama irin wannan ba. Suka yi haka, suka yi shirin haka. Ana zaune sai kawai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, shiru shiru bai dawo ba. Sai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya tashi neman sa, sai yake tambaya, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Suka ce eh, mun gan shi, ya fuskanci Madina, ya koma garin Madina. Suka bi shi, sai ya ce mala'ika Jibril ya zo ya gaya masa da kaidin da Yahudawa suka shirya. Saboda haka da wannan yunkuri da suka yi sun warware alkawari. Shine faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura musu, ya sanar da su cewa sun warware alkawari, saboda haka su tattara ya nasu ya nasu su bar garin Madina, kowa ya ɗauki abin da dabbas, abin da raƙuminsa zai iya ɗauka, amma kada ya ɗauki makami, banda makami. Saboda haka hatta dandamalin ƙofa da icen ƙofa da yake riƙe ta, har sai da suka cire suka ɗauka suka yi laftunsa suka kwashe. To shine suka koma Khaibar. To wannan barin su Madina da suka yi, kun ga dai su suka sabbaba, su suka karya alkawari, su suka warware alkawari, su suka yi wato ɗaukan mataki na yaƙi. Tunda kai ƙoƙarin kashe shugaba da baki ɗaya, akwai abin da ya kai wannan wato cewa kule a shirye kake kai yaƙi? Babu shi. Saboda haka yaƙi suka fito da shi, kuma Allah ya karya ƙarfinsu. To suna shaƙe da wannan baƙin ciki, kuma suka ga yaƙin, suka ga ba a ci nasara akan musulmi a yaƙin Badar ba, yaƙin Uhud ba a tumbuke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmi ba. To sai suka ce bari su je su haɗa gangami. Shine suka tafi Makka, suka samu Abu Sufyan, suka ce za su haɗa masa taron gangami na Larabawa domin a je a kai yaƙi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a tumɓuke shi kowa ya huta. Amma kafin nan sai da suka ce kun san mu masana littafi ne kuma mabiya addini wanda yake da ɗaɗɗe. Sai suka ce to tun da ku haka kuke, me za ku ce dangane da addininmu da kuma addinin da Muhammadu ya zo da shi, yake tsine ma iyayenmu, yake zagin gumaka, yake tsine ma gumakanmu, yake zagin iyayenmu? Sai ya ce ai ku ne addininku shine yafi daidai, shine yafi kasancewa akan daidai. Shine wanda Allah ta'ala ya ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi Yu'minuna bil jibti wat taghuti wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Wato waɗannan kafirai sun fi shiriya a bisa wato muminai. To faɗan wannan sai su Abu Sufyan suka yi murna cewa wato ma mu ne ma akan daidai, har ma abuta ilimi sun san wannan. Kuma su waye ma abuta ilimin? Sun fitar da manyan su ne, Sallam ibn Abil Huqayq da Huyay ibn Akhtab, wanda daga shine mahaifin Safiya matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dama tun zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakaninsa da shi sai gaba har abada, da tare da waɗansu da kuma waɗansu daga cikin ƙabilun Wa'il ibn Khuzaima. Haka suka tafi suka je suka sai da suka samu Abu Sufyan ya yarda cewa za su kawo hari zuwa Madina. Sannan suka je suka samu ƙabilar Ghatafan, ƙabila ce ta Najd wanda suke zaune tsakanin duwatsun Tayi, wanda su ne a garin Ha'il, da kuma Wadil Qura, shine birnin Al'ula inda Diyaru Samud suke, wajen kusan kilomita 450 daga Madina. Saboda haka nisan Ghatafan daga Madina kusan kamar nisan Makka ne daga Madina. Makka daga Madina kilo 420, Ghatafan daga Madina kilo kusan 450. Suka je suka ce za su ba su girbin wannan shekara na dabinan Haibar. Kun san Haibar shi ma gari ne da ake noman dabino sosai. Suka ce duk girbin da za a yi a wannan shekarar za su bayar da shi ga Ghatafan. Amma abin da suke so gare su, su taho su haɗu da Quraishu, a haɗu a yi gangami domin a gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai. Su ma suka ba da goyon bayan su. Sannan suka aika ma Banu Quraiza, wanda su ne kaɗai Yahudawan da suka yi saura a Madina, domin su ma suna wato kudu maso yamma ta Madina, za su iya bayar da dama a shigo cikin Madina ta nan wajen domin a kai ma musulmi hari ta bayansu. Suka haɗu da su akan cewa su ma suna cikin wannan gangami. To kun ga an yi haɗaka. Ƙuraishi da suka tashi suka taho tare da Al-Ahabish, su ne ƙabilun Kinana da suke kewaye da su, su kuma Ghatafan suka taho da Banu Amir ƙarƙashin Uyayna bin Hisn, shi kuma yana ƙarƙashin Amir ibn Tufail. Suka taho su kuma abu mutanen Makka, Quraishu da Al-Ahabish waɗanda suke kewaye da Makka, wanda suka yi alkawari akan cewar suna tare da juna, ƙananan ƙananan ƙabilu suna ƙarƙashin Abu Sufyan. Suka taho Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da labari ya kai masa cewa ga irin gangamin da aka yi, Abu Sufyan ya zo da mutum wajen 10,000, su kuma Ghatafan sun zo da mutum 1,000. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarar sahabbai. Sai Salman al-Farisi ya ba da shawarar cewa su a ƙasarsu ta Farisa in aka kawo musu yaƙi to sai su yi gwalalo, sai su yi ƙatar rami a inda abokan gaba za su iya shigo musu. To dama ita Madina tana da tsari ta gabas da ta yamma. Ta gabas akwai Harratu Waqid, wadda ake ce mata alharrar sharqiyya. Baƙaƙen duwatsu ne da raƙuma da dawaki ba za su iya tafiya a kansu ba. Duwatsu ne masu girma masu ƙarfi wanda har yanzu kana ganin su a Madina, waɗansu baƙaƙen duwatsu. Akwai kuma alharrar garbiya wadda take ita ce a yamma. Saboda haka gabas da yamma na Madina a tsare yake. Sai kuma kudanci shine inda Quba take, a nan akwai musulmi da kuma Banu Quraiza na Yahudawa. Tunda akwai alkawari tsakaninsu da musulmi, ana ganin nan wajen Madina ta samu tsari. Abinda kawai yayi saura shine arewacin Madina. To shine sai aka yi wannan gwalalo tsakanin harral garbiya da harrar sharqiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yayi sansani farko a Jabal Zubab. Jabal Zubab wanda Allah maɗaukakin sarki ya mun ni'imar zama akan wannan jabal, akan wannan dutse shekara 3. Hatta wajen da yake kafa tutar yaƙi, Jabalur Raya, akwai masallaci da aka yi a nan wajen, yana daga cikin wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, Masjidur Raya. A nan ya fara sansani, daga baya ya koma Jabalu Sala ko Sila bayansa, inda Saba'a Masajid suke, inda mutane suke zuwa ziyarar Saba'a Masajid. To nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sansani. Aka yi haƙar wannan gwalalo daga wato arewa da su Saba'a Masajid, aka yi wannan ramin, tafiya ce, rami ne mai tsawon gaske. To suna cikin nan su kuma Gatafan da suka zo suka sauka a gefen Uhud daga gabas, su kuma Quraysh suka sauka a yamma.
Suka kasa, da suka ga wannan ramin suka ce wannan makida ce, Larabawa ba su santa ba. To amma sai suka sanya wato takunkumi ga musulmi, ba shiga, ga tsananin tsoro, ba kuma fita. Kuma har aka samu waɗansu daga cikin wato gwaraza, wani daga cikin gwaraza, Annaufal ibn al-Harith, ya kutsa da dokinsa ta cikin wannan gwalalan. Waɗansu mutane biyu suka biyo shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura masa Sayyidina Ali, suka yi fito na fito, Sayyidina Ali ya kashe shi. Ganin an kashe shi, sauran biyun da suka yi rakiya sai suka tsere su ma. To amma ba wanda ya ƙoƙarin ya shigo. Amma a cikin wannan hali ana cikin tsoro mai tsanani, saboda yawan abokan gaban da suka zo, ba san abin da zai iya faruwa daga gare su a gare su ba. Ga kuma ana cikin yunwa, ana cikin yunwa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ɗaure cikinsa yake yi da dutse dan kafa, dan bayansa ya miƙe ya iya tafiya a tsaye sosai, saboda yunwa ta sa yana nema ya raƙwafa. Mun san za mu gani irin kissoshi da suka zo na aya na Abu Talha da ya ja Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yanka masa akuya, aka yi gurasa, aka hada atharid, wato a jefa gurasa a cikin roman nama a ci. Mutane suka zo suka rinka ci, rundunar mayaka duk sai da kowa ya ci ya ƙoshi. Aka ga ayoyi dai na Allah a lokacin, aka ga aya ta Allah jalla wa'ala akan wata fa da ta tsaya a hanya aka kasa fasata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki dundurusu ya sare ta sara na farko, wuta ta yi tartsatsi a wannan hasken. Ya ce Allah ya nuna masa fadar Kaisar na Rum, musulmi za su mallake su. Ya sake haƙawa, ta yi tartsatsi, ya ce Allah ya nuna masa fadar wato a Kisra na Farisa, musulmi za su mallaki wannan. Ya sake sara ta uku, ya ga fadar wato Muqawqis, sarkin Ƙibɗawa na Misra, ce musulmi za su mallake wannan. Duk wuraren nan sai da musulmi suka mallake su. Amma a lokacin da ya faɗa, sai waɗansu munafukai suka ce, kaji mutumin da gida muna zaune banɗaki ba ma iya zuwa, wai a ce za mu samu waɗannan fada. Irin wannan alƙawarin ake mana kenan. Wannan alƙawari in ba ruɗi ba menene, in menene in ba ruɗi ba? To aka ga wannan ayar. Sannan ga tsananin sanyi, ga tsananin sanyi da ake ciki. To a cikin wannan hali ga tsoro, ga yunwa, ga tsananin sanyi, sannan ga kuma fuskantar abokan gaba da suka kutso za su kawo musu hari. To a cikin wannan hali suka zauna har kwana 20 da 'yan kai kafin Allah ta'ala ya saukar da fatahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa nasara ta zo, sannan Allah ya aiko da iska. To amma a nan sai Allah ya fara ambatan ƙarshen abin da ya faru ba tare da abubuwan da suka faru a cikin tsakankanin kissar ba, domin tabbatar da ni'imar Allah akan cewar kada muminai su daka ta kafirai su bi su da su da munafukai, domin ga kafirai ga munafukai sun haɗu da juna, sun yi kaidi, sun yi shiri, ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganin su. Saboda haka ta me, a bisa wani dalili za ka bi kafiri? Me ya mallaka? Ƙarfinsa ne ya ruɗe ka, ko ka iya kaidinsa ne? Da ƙarfin nasu da iya kaidin nasu, Allah Maɗaukakin sarki bai sa muminai sun yi wani abu na yaƙi ba, shi Allah shi ne ya yi ma muminan yaƙi. To wannan ya isa ni'ima, da kuma ya isa ya sanya ma musulmi aminci da Allah akan cewar su cika alkawarin Allah. Kar ku manta cewa shi almithaq, alkawari, an ɗauko shi ne daga wasiƙa, aminta. Abinda kai alkawari da shi, ka aminta cewa lallai za ka yi, ba za ka saba ba, domin ka aminta cewa wanda ka ɗaukar ma wannan alkawarin zai cika nasa alkawarin. Saboda haka tamkar cewar wato wannan cika ku tuna, wato ku aminta da Allah, ku cika alkawarin Allah, domin kamar yadda Allah ya yi muku a lokacin yaƙin Ahzab ya cika muku alkawarinsa, to haka koyaushe Allah zai cika muku alkawarinsa. To Allah ta'ala ya ce ku ambata wannan ni'imar Allah a gare ku yayin da rundunoni suka zo muku. To rundunonin su ne al-Ahzab da Quraysh Da Ghatafan da wanda suke tare da su, da kuma Yahudawan Banu Quraiza da na Banu Nadir. Allah ya ce sai muka aiko musu da iska. Iskar ita ce iskar Saba wadda take bugawa daga gabas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nusirtu bis saba wa uhlikat adun bid dabbur. An bani nasara da iskar Saba wadda take bugowa daga gabas. Ita kuma su kuma Adawa an halakar da su da iskar dabur wadda take zuwa daga yamma. To Allah ya ce sai muka aiko musu da iska. Wannan iskar ta rinka tittila ƙura a cikin idanuwansu, suka rasa, suka kasa zama, suka kasa zaune, suka kasa tsayuwa, suka kasa a zaune. Sannan igiyar da ta riƙe haimominsu ta tsinka ta. Manya-manyan tukwane da suke yanka a raƙuma ana wato ana dahuwa, suka kifar da iskar duk ta kifar da tukwanen saboda ƙarfinta. Dawaki suka rinka haɗuwa da juna, suna haniniya, suna buge juna saboda iska ta rikita su, saboda iska ce ta azaba. Ruwa, wuta wadda aka sa domin a samu haske, mutane su ga inda kowa ya ga abokin zamansa, wutar ta buce, babu wutar tare da su. To a cikin wannan, shi yasa a cikin wannan hali da iskar ta zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, waye zai je ya samo min labarin mutanen zai kasance tare da ni ranar alkiyama? Ba wanda ya tashi. Kamar da ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Hudhaifa, ya sake faɗa ya ce wa zai je ya samo min labarin jama'a, labarin waɗannan abokan gaba, ya zai kasance tare da ni a ranar alkiyama? Ba wanda ya tashi. Har sau uku, har sau uku. Shi yasa Hudhaifa da waɗansu suke ce masa, ku ne sahabbai ko? Ai mu da mun yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za mu bar shi ya tafi a ƙasa ba, akan wuyayen mu za mu rinka ɗaukansa. Haka suka faɗa. Sai Hudhaifa ya ce ku lura da abin da kuke faɗa. Sai ya faɗa musu wannan hadisi, ya ce gashi sahabbai ɗin da kuke faɗa, wanda kuke ta jin labarinsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai kasance tare da ni ranar alkiyama, ba wanda ya tashi. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Hudhaifa, tashi ka kawo min labarin mutanen. Ya ce to babu makawa, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka razana su, wato karkai abin da zai sa ka tunzura su. Ya tafi, ya ce ya ga Abu Sufyan yana jin ɗumi da bayansa, ya sa bayansa a bayan wuta yana jin ɗumi. Ya ce wallahi, ya ce har na ɗauko kibiya zan same shi inda nake so. Ya ce sai na tuna umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka takalo mutanen, kar ka takale su. Ya ce sai na mayar da kibiya ta cikin kwari. Ya gansu Abu Sufyan ya ce to ya ku jama'a, wannan iskar ta hana mu zama, saboda haka kowa ya gabansa. Yahudawa sun ha'ince mu, wato Banu Quraiza sun ha'ince mu, sun ji tsoro ba su ba mu dama mu shigo ta wajensu ba, saboda haka ni tafiya zan yi, kowa ya kama gabansa. To jin wannan sai Hudhaifa ya koma ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, ya lulluɓa da bargon ɗaya daga cikin matansa yana sallah. Ita ce wannan sallar da Hudhaifa ya ruwaito cewa ya buɗe Baƙara, sannan Nisa'i, sannan Ali Imran, sannan da ya yi ruku'u ya rinka subhana rabbiyal azim kamar yadda ya tsaya, da ya sujada ya rinka subhana rabbiyal a'la kamar yadda ya tsaya. Yace amma sai ya lulluɓe ni da ɓangaren wannan bargon, na samu ɗumi, na yi bacci, sai da tukuna ya tashe ni, ya ce tashi ya Hudhaifa. To sannan da ya tashi sai ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai rundunonin kafirai sun yi nasu ya nasu, sun amshi takare, wato sun amshi takare sun gudu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya godiya ga Allah. To Allah ta'ala ya ce wa junudan lam tarawha, kuma muka aiko musu da rundunoni da baku gansu ba. Su ne mala'iku suka rinka yin kabbara a cikin wato rundunar mayaƙan, Suna kabbarar da take jefa razani a cikin zukatansu, kuma suka rinka yanke igiyoyin da suke riƙe da haimomin kafirai, kuma suka rinka jifa da tukwanen karfan, amma mutane ba sa ganin su, sai kawai a ga tukunya ta kife, ba ga wanda ya juya, ba ga wanda ya kifar da ita ba. To su ne wa junudan lam tarawha, mu'minai kuma ba ku gansu ba. Kun ga yanda Allah yake yaƙi kenan. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah ya kasance wato mai gani da abin da kuke aikatawa, ya gan ku lokacin da kuke haƙa wannan gwalalo, wanda hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa da shi aka rinka ɗaukan, aka rinka haƙa, ana ɗaukan dutse, ana ki, wato ana ɗaukan duwatsu daga cikin ramin, yana yin har yana yin waƙen Abdullahi ibn Rawaha: wallahi laula Allah mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama idh laqaina, wa thabbit al-aqdama idh laqaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya waƙa ba, ba waƙa yake ba, amma yana karanta, yana yin wannan saboda a samu nishaɗin aiki. To Allah yana gani, wa kana Allahu bima ta'maluna basira, cewa wannan yabo ne gare su akan yanda suka tsaya suka taimaki addinin Allah, suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zara dantse suka rinka haka domin su kare kansu, su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kare Madina. To Allah da ya ce ijja'ukum min fawqikum, yayin da suka zo muku daga burbushinku, wato su ne Ghatafan da suka zauna a jihar gabas, wajen gabas da dutsen Uhud, shine sama da su, jihar Najd kenan. Wa min asfala minkum, da kuma daga wato daga ƙasan ku, shine daga ƙasan wadi din, jihar Harran Garbiya inda Quraysh suka zauna kenan. Wa izzaqatil absar, yayin da wato zuka idanu suka karkace, ba sa ganin kowa, ba sa ganin komai sai abokan gaba. Tsoro ya sa ba abin da suke gani, ko ina suka duba suna ganin abokan gaba, ido ya buɗe ya karkace, ba sa ganin wani abu na hanyar tsira in ba tsoron abokan gaba da suka zo musu ta kowane jiha ba. Wa balagatil qulubul hanajir, kuma zukata suka kai zuwa ga makogaro, ma'ana tsoron ya kai tsoro, har mutum wato ji yake kamar ransa zai fita, duk abin da ke cikin cikin nasa kamar tasowa zai yi ya fita. Ka san tsoro, idan tsoro yayi tsoro haka zaka ji, sai ka ji zuciyar kamar ta zo nan makogaro, kamar fitowa za ta yi, halakar ma da kanta ta zo. Kuma kuna yin zato zace-zace daban-daban da Allah. Muminai suna zaton cewa na nasarar Allah za ta zo. Kafirai da munafukai suna ganin cewar ai ƙarshen musulunci ya zo, tumɓuke addinin Allah za a yi gabaki ɗaya. Alkawarin da ake cewa nasara za ta zo ba alkawari ba ne, wato kuna zato daban-daban, zace-zace dangane da Allah. To Allah Maɗaukakin sarki yayin da wannan Allah ta'ala ya ce a nan fa aka jarrabi muminai, aka girgiza su girgiza mai tsanani. Wannan girgizar ita ce wadda Allah ta'ala ya ce kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu, aka girgiza su. To shine wannan, kuna tsammanin irin ba za ku shiga aljanna ne ba a yi muku jarabawa irin wannan ba, a girgiza ku? To nan Allah ya shaida da cewa an girgiza muminai girgiza mai tsanani. Abu Sa'id al-Khudri ya ce mun zo mun kai kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, zukata sun kai makosai, wato tsoron ya kai tsoro, gaya mana wani abu da za mu faɗa. Akwai wani abu da za mu faɗa? Shine ya ce su rinka cewa Allahumma sur auratina wa amin rawatina. Allah ka yi sutura ga al'auranmu, shine laifuffukanmu ka suturce su, domin duk abin da yake zuwa ma mutum na mummuna sakamakon mummunan aikinsa ne. To ka suturce laifuffukanmu, kuma wa amin rawatina, razaninmu ka kawo masa aminci, wato ka cire razani da muke ciki. Wanda ya nuna kan cewa yayin da mutum ya shiga cikin halin tsoro, wannan addu'a ce da mutum zai ƙarfafa yinta. Wannan hadisin yana cikin Musnad Imam Ahmad. Akwai rauni a cikin riwayar, amma Sheikh Al-Albani a cikin takhrijin Fiqh Sira ya hassana shi, ya ce hadisi ne hasan.
Ala ayi hal, waya daga cikin hadisai da'ifai wanda ya halatta a aiki da su saboda sun zo ƙarƙashin asali wanda yake mai gamewa, addu'a wadda ta dace da halin da ake ciki. To za mu tsaya a nan insha Allah, sai gobe sai mu ɗora bi idnillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.